Tarbiyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a a wannan masallaci na Juma'a na Abu Dharr Gifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja. Idan yan uwa ba mance ba, kafin zuwa azumin watan Ramadan mun tsaya ne akan darasi na 56, kuma insha Allahu ta'ala a nan muke har yanzu. Abin da nake so in yi magana a kai, hakika na zo da shirin zan yi karatu, to amma musamman saboda wata tattaunawa da ta gudana kafin in zo nan, to ina so in yi amfani da wannan dama in faɗi wasu 'yan kalmomi da ba da shawarwari dangane da abin da ya faru kuma yake ci gaba da faruwa a wannan ƙasa tamu Najeriya. Farko dai, wannan ƙasa Najeriya, duk wanda ya tashi magana yana cewa ba ƙasa ba ce ta musulmi, ko? Ana faɗin haka ko ba a faɗi? Ana cewa Najeriya ba ƙasa ba ce ta musulmi kaɗai. Waɗanda suke faɗin wannan magana su ma sun san cewa kafin zuwan Turawa su ƙwaci ƙasar daga hannunmu su ba su, wannan ƙasa yanki ne da ke ƙarƙashin jagorancin Shehu Usmanu ibn Fodiyo. Wannan yanki namu daula ce Islamiyya tun daga Najeriya har wani yanki na Chadi har wani yanki na Nijar, duk yana ƙarƙashin wannan daula ta Shehu Usmanu. Don haka wannan magana da ake faɗi ana raunana zuciyar bayin Allah. Kamar yau ne a buɗe baki a ce maka ƙasar Falastinu da ƙasar Isra'ila, wanda kadai za a iya faɗa ma haka sai yaro ƙarami. Yaro ƙarami za a iya faɗa masa haka. Dalili kuwa bai san 1946 suka kwaci gurin ba, saboda shi ba a haife shi ba, ana ganewa, kuma bai nemi tarihi ba. Shekara wato ƙasa da shekara 100 babu wata ƙasa Isra'ila, babu ita a bayan ƙasa. Muna ganewa? Ƙasa da shekara 100, na ɗebo da yawa ne, babu wata ƙasa Isra'ila. Yau an waye gari an yi amfani da ƙarfin tuwo an ƙirƙiri wata ƙasa sunanta Isra'ila. Ana ganewa ai. Har ma ita wannan ƙasar ta 'yan kama wuri zauna su suka koma suna kashe 'yan gari, suna hana su sallah, suna hana su ibada. Ana gane wannan ko? Wa nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'imma. Wannan tana nan kuma za ta yi aiki. Waɗanda aka raunana su, aka raunata su a bayan ƙasa, da yawan mutane ba su san haka ba. Idan baka san wannan ba, ya kamata ka sani. Kada wani ya zo ya gamsar da kai cewa ƙasar Isra'ila da kuma Falasɗinawa. A'a, babu wata ƙasa Isra'ila. Waɗannan Falasɗinawa ƙasarsu ce, su ne 'yan gari. 'Yan Isra'ila 'yan kama wuri zauna ne. Yana da kyau duk musulmi ya san wannan. To idan muka dawo Najeriya, ƙasar nan tamu Najeriya ƙasa ce ta musulmi, don musulmi suke da rinjaye, matuƙar rinjaye. Ana ganewa? Ba ma la'akari da ƙirgen waɗanda ba adilai ba, amma idan za a yi ƙirge tsakani da Allah, to ba ni da shakka tsakanin musulmin arewacin Najeriya da musulmin Yarbawa, insha Allahu ta'ala sai mun kai kaso 70%. Ba mu gaza kai kaso 70%, saboda mu muka fi yawan haihuwa, mu ke haihuwa 'ya'ya ƙwarai kuwa. Muna gane wannan? A lokacin da aka yi wancan kirge na baya, banda wanda aka yi na nan kusa, Wancan na asalin da aka yi, ai an yi wani mai kyau kafin wannan na kusa-kusa. Wannan na baya na siyasa ne, wancan kuma kirge ne na tsakani ga Allah don sanin yawan mutanen ƙasa wanda aka yi census ɗin nan. Wancan na farkon ni an ƙirga ni, ni kadai aka ƙirga ni. Ana ganewa? Ni kadai aka ƙirga ni. Amma yanzu magana da nake yi da kai, akalla to idan ban yawaita ba, idan an ƙirga da ni za a ƙirga kamar yaro 33 a bayana. Ana ganewa? Bayan an ƙirga ni ɗin, ina nan ban mutu ba, za a sake ƙirga ni, amma za a ƙirga yaro 33 bayana. Kuna fahimta jama'a? Ire-ire na wanda za mu ce ba mu wuce shekara 40 abin da ya ƙasa ba, misali a ce kana da yaro 30 da a ƙarƙashinka, wancan yana da 20 da, wancan yana da 15, wanda ya gaza ne cikinmu ka gan shi da guda huɗu uku. Ana ganewa? Wanda ya gaza ka gan shi da huɗu uku. Jama'a, me nake so in kawo mana? Ashe idan aka dawo aka sake ƙirga mu, to malam, za a samu yawan mu ya wuce yadda ake tsammani. Muna so waɗanda suke zama tare da mu a Najeriya su haƙura su sallama, mu musulmi mun fi su yawa. Ana ganewa ai? Mun fi su yawa, kuma yawan da muka fi su nesa ba kusa ba. Yana da kyau su san wannan. To idan ka ɗauki yadda ƙasar take tafiya, mu ake cuta kowane gefe. Su dama ba su da wani addini na kirki, wanda a yau da za ka fito ka ce a zo a bi littafin Kirista a matsayin dokar ƙasa, to Kiristan za su fara faɗa da kai, ba su yadda ba. Shi ko musulmi bai da abin da zai masa daɗi irin ka ce a zo a bi ƙur'ani, ko ba ka ba? Ashe kenan musulmi sun yadda da addininsu a lokacin da Kirista suke da shakka akan addininsu. Idan ko ba haka ba, to ga ƙalubale. Mu musulmi, ina magana da yawun musulmin Najeriya, mu musulmi muna kira ga hukuma a ajiye constitution a bi ƙur'ani. Yadda ne wannan kira, ina fatan Kirista su fito su yi wannan kira, a aje constitution a aiki da Bible. Ana ganewa? Idan aka aje min abu biyu aka ce dole in zaɓi ɗaya, khiyarai ne kilahu mamur. Wannan constitution na Najeriya, wannan kuma Christian Bible. In zaɓi wanda nake so a yi mun doka da shi, zan zaɓi Bible. Ana ganewa? Zan zaɓi Bible. To tunda musulmi ya yarda da addininsa kuma yana kira a zo abu addininsa, Kirista bai damu da addininsa ba kuma baya kira a zo abu addininsa. Da shaidan wasu Kiristoci sun fito sun faɗa cewa musulmi ba su wasa da addininsu. Kun ji wannan ko ba ku ji ba? Wasu daga cikin Kiristoci masu adalci, kamar yadda Allah Ta'ala ya ce a cikin Kirista akwai wanda suke da adalci, ko ba haka Allah ce ba? A cikin Kirista akwai al'umma masu adalci. Mu ma mun yarda cikin Kirista akwai masu adalci, tunda mun ji bayan faɗan Allah. Ana gane wannan? Bayan Allah ya tabbatar mana kuma mun ji wasu Kirista sun fito sun yi maganganu, alhamdulillahi, madalla da abin da suka faɗi. Duka wannan fa shimfiɗa nake mana jama'a, ina shimfiɗa ne, akwai inda za ni. Ana ganewa? Matsalar da ke faruwa a Najeriya, babu wani abu da zai taso sagiran au kabiran sai an mai da shi matsala addini. Eh? Yau da wani musulmi zai tashi a taron PTA, taron PTA ya ce muna so mu musulmi a ba mu dama 'ya'yanmu mata su sa dogon hijabi har ƙasa. Wani Kirista zai tashi ya ɗaga hannu ya ce bai yadda ba.
Haka ne ko ba haka ba? Menene nashi? Me ya shafe shi? Ka ce 'yar shi ta sa hijabi? Ka ce 'yar shi ta yi musulunci? Cewa kai 'yarka. Ashe renin wayau da rashin mutunta mu na Kirista ya kai suna ganin cewa addinin mu ma ba mu isa mu bi ba. Ana ganewa? Yadda Kirista suka rena mu, suna ganin addinin namu ma ba mu isa mu yi ba sai sun yarda. Idan ba su yarda ba, ba za mu yi ba. Wannan jama'a matsala ce. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa ƙarshen duniya zai zo a wayi gari kuna da yawa. Mun karanta wannan hadisi da ku ko? Ba sai na kawo nassin hadisin ba. Ya ce ga ku da yawa, amma yawa ne kama da kumfan teku. Kama da me? Kumfan teku. Domin ya ce daga ƙarshen duniya za ku shiga cikin rauni, za a yi muku kaza, za a yi muku kaza. Suka ce ya Rasulallah, amin ƙillatin nahnu yawma idin, a wannan lokacin ba mu da yawa ne za a yi mana haka? Ya ce bal antum kathir, kuna da yawa. Idan aka tashi masallacin juma'a za ku gan ku da yawa. Idan aka tashi masallacin idi kuna da yawa. Idan an tashi islamiyya kuna da yawa. Idan an tashi kamsu salawat kuna da yawa. Amma yawa ne mara amfani. Yawa ne mai mara amfani. Ga kunan kamar mai kumfan teku. Kuna da yawa amma kamar me? Kamar kumfan teku, ba ku da amfani. Ya jama'a, akwai abubuwa da yawa da Kirista suke yi gare mu mu musulmi a Najeriya, muna kau da kai. Duk malamin da ya hau mimbari yana cewa a zauna lafiya. Idan zan iya tunawa, na yi huɗuba kan zaman lafiya a wannan mimbarin. Huɗuba sunanta kenan Assalamu fil Islam. A wannan mimbarin na yi huɗuba sunanta zaman lafiya a musulunci. Sunan me wannan huɗuba? A gefe ɗaya kuma a wannan mimbarin na yi huɗuba akan al-istihza'u bid-dini wa ahlihi, isgili da addini, cin mutuncin addini da kuma me ma'abota addinin, wanda jagora gaba ɗaya na ma'abota wannan addini shine Annabi Muhammad. Annabi Muhammad ba mutum bane kamar kowa. Ana ganewa? Ba mutum bane kamar kowa. Akwai buƙatar abinda baka sani ba ka yi tambaya. Akwai buƙatar abinda baka sani ba ka yi tambaya. Misali, a yau kawai sai dalili yasa zan tafi ƙasar China. Eh? Idan na je ƙasar China, mafi yawansu maguzawa ne, ba ma Kirista ba ne. Mafi yawansu menene? Maguzawa ne marasa addini, mafi yawansu. Amma ƙasar tasu ce, suna da dokoki, suna da tsare-tsare. Idan ka je wannan ƙasa, za ka iya samun gumaka, za ka iya samun hotuna na wasu manyan mutane da suke girmamawa. Ɗayan biyu, ko dai ka girmama waɗannan mutanen tare da su, ko ka ja bakinka ka yi shiru. Ku fahimci maganar. Ko dai ka girmama waɗannan mutanen da suke girmamawa, ko ka ja bakinka ka yi mai, ka yi shiru. Kuma wannan shine karantarwa addinin musulunci. Fala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha adawan bighairi ilm. Kada ku zagi waɗanda suke kiran wani Allah, ‘yan bautan gumaka, kada ku zage su, Allah ya hana. Kada ku zagi gunkinsu, Allah ya hana. Kamar ka ce don me yasa Allah ya ce kada mu zage su, mu zagi abin da suke bauta? Ba a ce mu zagi addininsu ba ai kaza ka a'a, illa in wa'azi ya biyo muna gayawa kanmu mu ce gunki shirka ne. Kaga ba su muke zagi ba. Yanzu ina muku bayani ne ku da kuka yarda da ni, ko ba haka ba? Magana muke tsakaninmu. Kar kuma ka zage su su shaksiyarsu.
Idan kai haka ka buɗe ƙofa su kuma su zagi Allah, kuma za su yi haka ne cikin ta'addanci da ƙetare iyaka. Wannan shine abin da zai biyo baya. Wannan yasa kaga babu wani musulmi guda ɗaya wanda ya taɓa zagin Annabi Isa. Za a samu? Kowane irin mazhabi yake bi, inda ya kira kansa musulmi, ba a taɓa samun musulmi guda ɗaya da ya zagi Annabi Isa ba. Ga ƙa'ida baya halatta wani musulmi ya zagi wani fasto. Ana ganewa ai? Baya halatta wani musulmi ya zagi fasto, don babu ribar da za mu samu idan an zagi fasto. Ribar mu shine fasto ya fahimci addinin musulunci, ya musulunta, ya dawo mu yi aiki tare idan mun samu dama haka. Idan ba mu samu haka ba, to mu zauna da shi lafiya a matsayin wanda zaman ƙasa ɗaya haɗa mu. Jama'a muna fahimta? Ya saya a hannuna in saya a hannunsa, ya yi haya a hannuna in yi haya a hannunsa, ya mu'amalance ni in mu'amalance shi, ya bani haƙƙina in bashi haƙƙinsa. Wannan ba laifi ba ne. Allah ta'ala ya ce babu laifi a kan ku idan kun yi mu'amala da wanda ba su yaƙe ku ba, kuma ku kyautata musu, ku yi kyakkyawan mu'amala da su. Duk mun san waɗannan ayoyi. To sai aka samu wata ƙadiyya. Wannan ƙadiyya ita ce ƙadiyya ta zagin manzan Allah, ta aibata manzan Allah. Wannan matsala ta cin mutuncin manzan Allah matsala ce da take tada mana hankali. Ana ganewa? Matsala ce da take sawa mu fita cikin hankalinmu. Ana gane wannan? Idan aka taba Annabi Muhammad, to kada a yi tsammanin sauƙi daga wurinmu, kada a yi zaton haka. Ana ganewa? Kafin in ci gaba, bari in fara bayani kan 'yan daɗi arna. 'Yan daɗi arna masu maganganu akan cewa abin da ya faru a Sokoto ba a kyauta ba. Ai akwai ko? Ba wanda ya fi yin magana mummuna kamar Dr. Ahmad Gumi. Wato albasa ba ta halin ruwa ba. Dr. Ahmad Gumi, idan kana neman maganar Bahaushe, albasa ba ta halin ruwa ba. Kuna ganewa? Babu wanda ya yi mummunan magana yana siffanta musulmai, ko ka ce yana siffanta malamai da mahaukata, cewa mahaukata, wannan hauka ne, wato kisan Dabora hauka ne. To muna fatan zai ƙirga mu cikin mahaukata, mu muna cikin mahaukata. In dai wannan hauka ne, wallahi muna cikin mahaukata. In dai hauka ne aka yi, mu muna cikin mahaukata. Kuma wannan hauka muna fata Allah ya sa kada mu warke. Maganar da shi Dr. Gumi yake da ire-irensa cewa kashe wannan Dabora hauka ne, to mu muna cikin mahaukata. Wannan ra'ayi da fahimta na waɗannan mahaukatan yara, mahaukata masu albarka kamar yadda yake siffantawa, mu muna cikin irin waɗannan mahaukata. Kuma muna roƙon Allah ya sa kada mu warke daga wannan haukan. Hauka na kashe duk wanda ya taɓa annabi, Allah ya sa kan mu warke. Allah ya sa mu ci gaba a cikin wannan hauka. Hauka ne wanda za ka kare a aljanna insha Allah. Ba shi kadai ba ne wannan magana, akwai wasu 'yan daɗi arnan daban ban da shi. Amma abin da ya sa shi in ka kalli odiyonsa ko ka ce bidiyonsa na kusan minti 28, duka ba abin da ke ciki sai soki burutsu. Wallahi al'azim ba na so ina yawan magana kan shi, sai dai dole, sai dai dole. Don ba na so in tashi faɗa sunan shi in faɗo sunan Sheikh Abubakar Gumi. To sai dai Sheikh Gumi daban, shi kuma daban. Ƙwarai kuwa, Sheikh Gumi daban, Dr. Ahmad Gumi daban. Ana gane wannan ko? Wannan addini na musulunci addini ne wanda babu abin da yake ɓoye a cikinsa. Yau idan ka tambayi masu fahimta irin tasa, kafin in dawo kan 'yan siyasa fa, a'a, ba shi ya yi magana ba ne a matsayin malamin addini wanda yake ganin ya fi saura ilimi. Malamai, malami ya fito yana cewa a kashe, yana raddi ga wasu malamai, wai malami ya fito yana cewa a kashe, a kashe. Duk masu irin wannan maganganu so suke arna su yarda da su.
Ba ku gane magana ba? Suna neman yarda arna ne. Wallahu a haƙu an yurduhu in kanu me? Wallahu a haƙu an yurduhu. Allah shi ya fi cancanta ka yi magana, ka yi ƙuduri, ka yi kalamin da Allah zai yarda da kai. Idan Allah ya yarda da kai, in duk duniya an saba maka baka da asara. Amma idan Allah bai yarda da kai ba, in duk duniya ta yarda da kai, sunanka asararre, ka yi asara. Ko da duniya ta yarda da kai, in dai Allah bai yarda da kai ba. Shi yasa a dunkule, wallahu a haqqu an yurduhu in kanu me? In kanu mu'minin. Allah ya fi cancanta su nemi yardarsa in suna da imani. Wannan kenan. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Babu radda ba yahude zai jinjina ma, babu radda ba nasare kirista zai jinjina ma, sai radda ka lalace ka bi hanyarsa. Shi yasa idan kana karantar da addini sai kaga cewa karatunka yayi muwafaka da ra'ayin kirista, har ma suna yaba ma suna jinjina maka, ka koma ka sake duba karatunka, ba daidai kake yi ba, ba daidai kake yi ba. Ana ganewa? Domin Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara. A wata ayar Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba. Idan kuka yi ta biyayya ga ra'ayi da fahimta da son zuciyar waɗanda muka ba su littafi, Allah ya ce ya ruddukum ba da imanikum kafiri, za su sa ku yi ridda su maida ku kafirai bayan kun yi imani. Jama'a, idan zan ta kawo ayoyi suna da yawa cikin Alƙur'ani, da yake ina zaune ne gaban waɗanda na san cewa kowa yana da Ƙur'ani gwargwado. Me nake so in faɗa? Abin da ya faru a Sokoto ba shi ne farau ba. Magana kawai da nake so in yi ba shi ne farau ba. Idan da an ɗauki mataki akan Ifoma ko Ifoma Daniel, a'a, kafin Deborah akwai wata Ifoma Daniel, idan na faɗi sunan daidai, wanda wannan ta fito ta yi ɓatanci ga shugabanmu Annabi Muhammad. Bayan ta yi wannan ɓatanci, hankali ya tashi a ƙasan nan, aka yi alkawarin za a ɗauki mataki a kanta. Ba an ce gwamnati suke da ikon su ɗau hukunci ba? Mun yarda su ɗau hukuncin, muna kallo. Idan ba su yi ba ne za mu yi, amma bai yiwa su ba su yi ba mu ba mu yi ba. A'a, ba zai yi ba. In ba su yi ba mu za mu yi. Idan mun yi, duk abin da zai faru ya daɗe bai faru ba. Wato magana ake kan Annabi Muhammad. Wannan matar da ta yi ɓatanci kan annabi Muhammad a ƙasan nan, babu wani kotun da aka kai ta. ‘Yan uwanta Kirista suka taru suka ce ba su yadda ba, babu abin da za a yi mata. Ba ina magana kan jaridan This Day da ta yi ɓatanci ga Annabi, aka yi hatsaniya. Yau This Day ta ci gaba da aiki ko bata ci gaba ba? Eh? Yanzu me ake nuna mana? Duk abin da kai wa Annabi za ka dawo ka ci gaba normal ne, ko ba haka ba? Abin da ake gwada mana kenan. Don haka ya jama'a, mun faɗi wannan a mimbari, mun faɗa miraran wata kararan, wallahi babu abin da gwamnati za ta yi akan haƙƙin Annabi Muhammad. Babu abin da demokaradiyya ba za ta kare haƙƙin Annabi ba. Demokaradiyya ba za ta kare haƙƙin Annabi ba. Mabiya Annabi Muhammad su ne suka san daraja Annabi Muhammad, su za su kare darajar Annabi. Mabiyan Annabi su za su kare Annabi. Na faɗi wannan a wata huɗuba, wala Allah bayanin ya zo gare ka. Mun yi kira ga gwamnati cewa gwamnati ku ɗauki mataki, duk da mun san ba za su yi ba, amma mun faɗi haka ne don ya zama hujja.
Kuna gane magana? Muka ce gwamnati ku ɗauki mataki akan masu cin mutuncin manzan Allah. Ana gane wani ai? Yau ko da ni da kai ne kana zagin mahaifina, yau ka zagi mahaifina, gobe ka ƙara aibata mahaifina, jibi ka ƙara, sai na kai ka wurin 'yan sanda, sai na gaba abin da aka yi maka. Ka ƙara yi, na kai ka wurin hukuma, sai na gaba abin da aka yi maka. Na ƙara kai ka, na gaba abin da aka yi maka. Idan ka ƙara yi zan kifar da kai ne. Ana ganewa ai? Wannan karan idan aka je sai ya zama ni ake tuhuma. Ana ganewa? Gara a tuhume ni, na san gobe ba za ka ƙara ba. Idan ana maganan Annabi Muhammad, ba a maganan mahaifina fa, ba a maganan mahaifinka, ba a maganan duk wani mutum a duniya. Babu wata ɗiya mace da ta haifi ɗa kamar Annabi Muhammad. Akwai buƙatar a yi zama da Kirista a faɗa musu waye Annabi Muhammad. Eh, akwai buƙatar haka. Kuma a faɗawa Kirista cewa in dai ana taɓa Annabi Muhammad ba za a zauna lafiya ba daga nan har ran da Allah zai tashi duniya. Duk wanda yake ganin za a taɓa Annabi kuma a zauna lafiya, wallahi baya da imani. Idan ka ji kana jin a zuciyarka cewa za a taɓa Annabi kuma a zauna lafiya, wallahi baka da imani, sai dai ƙarya. Babu yadda za a yi a taɓa Annabi kuma a zauna lafiya, ba zai yiwu ba. Don haka abinda suke faɗi 'yan daɗi arna masu cewa hukuma ce za ta hukunta, mun yadda suna da garanti hukuma za ta hukunta. Yanzu ka tambayi ire-iren shi Dr. Ahmad Gumi, ire-irensa masu irin fahimtarsa, ko masu cewa malamai mahaukata, masu cewa yaran da suka ɗau mataki mahaukata, ka tambaye shi ya isa ya sa gwamnati ta ɗau mataki? Eh? Muna tambaya ne, muna tambayan Dr. Gumi ne da ire-irensa. Shin ka isa ka sa gwamnati ta kashe wanda ya zagi Annabi? Ka isa? Tunda kai ma ka yadda hukuncin kisa ne, shi ma ya faɗa ko? Ka isa ka sa a yi kisan? Idan ka isa, to ka sa a kashe waccan ta farko. An samu wata ma ta yi ɓatanci a jihar Borno, jihar Borno jihar Ƙur'ani, jihar Borno jihar Shehu, jihar Borno jihar imani, jihar da aka fara musulunci a Najeriya. Wallahi ina gaya muku, wannan matar da ta yi ɓatanci ga Annabi a jihar Borno, ɗayan biyu, in ta zauna a jihar Borno sai dai ta zauna ƙarƙashin ƙasa, amma ba za ta yawo a bayan ƙasa a jihar Borno a ƙyale ta ba bayan ta aibata Annabi Muhammad. Wallahi ba zai yiwu ba dai jihar Borno ba. Kuma za ku ce na faɗa, jihar arna ta rayu, wannan ya rage nata. Idan za a tara sojojin Afirka ba na Najeriya ba, a tara 'yan sandan Afirka ba na Najeriya ba, ba sa iya tsayar da matasa akan kashe wanda ya zagi Annabi Muhammad. Don haka muke faɗawa hukuma matsalar ba ƙarama ba ce. Yadda ku kuke kallon matsalar kamar abu ne normal, zagin Annabi ba normal ba ne. Zagin Annabi bala'i ne, zagin Annabi fitina ne, wani irin tashin duniya ne, kuma ba yadda za a zagi Annabi a zauna lafiya. Don haka mecece matsayarmu? Waɗanda suka ɗauki mataki a Sokoto akan an zagi Annabi, wallahi sun yi daidai, wallahi sun yi daidai, wallahi daidai suka yi. Don ba abin da za a yi in ba su yi wannan aikin ba. Kai, inda ma ba su ɗau wannan matakin ba, sai Allah ya tambaye su. Inda ba su yi wannan matakin da suka ɗauka ba, To da yanzu wannan yarinya tana cikin gata, ana iya zuwa da jirgin sama a ɗauke ta a kai ta Turai domin ta kyauta, don ba yau aka fara ba. Sai an dubi kasur gumin ɗan iska wanda ya taɓa annabi sai a kai shi Turai saboda ya yi musu aiki. Ana ganewa jama'a? Sai an samu mutumin wofi, haka ake yi. Don haka abinda matasan nan suka yi sun yi daidai. Matasan nan da suka yi sun yi daidai. Muna kira ga duk wanda yake lauya ya je ya tsaya wa yaran nan saboda Allah, ya je ya kare darajar annabi, ba yaran zai kare ba, darajar annabi Muhammad. Duk wanda yake lauya, muna kira ga duk wanda yake da rawani a ƙasar nan, in dai rawaninsa na addini ne kuma ya yadda shi sarkin musulunci ne, tun daga kan sarkin musulmi har zuwa sauran sarakuna, su yi magana a saki yaran nan yanzu yanzu. Su yi magana a saki yaran nan. Muna fatan su fahimce mu. Wanda yake gwamna, gwamnonin arewacin Najeriya musamman musulmi, ku sa a saki matasan nan don ba su yi laifi ba. Har yanzu su suke bin bashi, a ba su haƙuri yanzu ma, bayan sun kashe ta kuma a ba su haƙuri, ke ku yi haƙuri, daga wannan karan an daina. Cewa za a hukunta yaran nan yana iya kai ƙasan nan zuwa ga tashin hankali. Hukunta waɗannan yara hukunci irin na rashin tsari yana iya kai ƙasan nan ga matsala. Wallahi muna faɗa muku wannan gaskiyar bisa amana. Waɗanda suke magana da sunan malinta abu ɗaya suke gudu, shine a kai ga jihadi. Wallahi ko mun ki ko mun so, wata rana jihadin sai an kai gare shi. Ko muna ƙi ko muna so, sai an kai gare shi. Shi yasa mutum zai zo karanta ayar jihadi sai ga yana rara gefe, yana yan dabaru. Mu wannan jihadin da ake magana a musulunci, a kira mu duk inda za a kira mu daga nan har Majalisar Ɗinkin Duniya, za mu yi bayani akan jihadi. Me jihadi? Me manufarsa? Kafin wannan yarinya ta zagi manzon Allah, akwai wanda ya fada mata? An samu wanda ya far mata? Akwai wanda ya mata fyaɗe? Akwai wanda ya zagi iyayenta? Akwai wanda ya zagi addininta? Akwai wanda ya hana ta zama? Akwai wanda ya tsangwame ta? Tana zaune ne a gidanmu na musulunci cikin zaman lafiya. Sai ta ga cewa zaman lafiyan bai mata ba, da yake kwananta ya ƙare, sai ta taɓo Annabi Muhammad, sai aka kashe ta. Ba ita kaɗai ba ce Kirista a wannan makarantar, akwai Kiristoci, akwai wanda ya fada musu da kisa saboda ba su zagi annabi ba. Idan baka gane magana ba, kai ma ka gwada ka zagi annabi ka gani, za ka fahimci da wa muke faɗa. Ka gwada, ko da kai ɗan daɗi arna, ka gwada. Har yanzu mutane da ba su fahimci matsalar ba. Me ake magana? Ana ce musu ana magana ne kan Annabi Muhammad, ana magana ne kan Annabi Muhammad. Tunda yanzu yaran nan sun riga sun kashe wadda ta zagi annabi, za ta dawo? Ta riga ta me? Ta riga ta mutu. Gobe idan wani ko wata ya zagi annabi, ku kashe shi. Ana ganewa? Wanda zai kama mu ya zo kama mu. Idan baka nike mu ba, baka ci kaɗa ba. Eh, wanda zai kama mu ya zo ya kama mu. Gobe idan wani ya zagi annabi, ku kashe shi. Gwamnati ƙarya take, ba za ta yi komi ba, ba abin da gwamnati za ta yi. Waɗannan 'yan siyasa ba ruwansu da addini bare Annabi Muhammad, ba ruwansu da addini. Ku ne ake zuwa ana yaudara cewa addini addini, ba ruwansu da addini gaba ɗayansu. Ka nuna min mutum mai addini a ciki. Hatta waɗanda suke da'awar addini cikinsu, Yau ba sa iya buɗe baki su magana kan addini. Shine illar malami ya shiga cikin gwamnati, ba zai iya magana ba wallahi. Ai ba kai ne farkon malami ba. Mun karanta suwarun min hayati sahaba, mun karanta suwarun min hayati tabi'in da sauran littafai a garin nan. Mun karanta tarihin magabata wanda malami ya ƙi shiga gwamnatin musulunci ma bare gwamnatin kafirci. Malami a yi juyin duniya ya ƙi tsoma kafa saboda abin da yake faɗi bai iya faɗinsa. Kuma ya ko gani, ran nan muna zaune da malam, na tura masa wani bidiyo, sai da ya tambaye ni waye wannan, wani matashi mai amfani yana caji yana cewa duk wanda ya kashe annabi ku kashe shi, duk wanda ya taɓa annabi ku taɓa shi, duk wanda ya ci ku yi muji-wuji da shi. Malam yake tambaya na wai wane ne? Na ce mushi wane kaza ne. Na ce amma yanzu tun da ya shiga gwamnati bai iya faɗin wannan magana. Ko ba haka muka yi malam? Tun da yanzu yana gwamnati wannan magana bai iya maimaita ta, ba zai iya faɗi ba. Idan kuma zai iya faɗa, ga fili ga mai doki. Ko ba haka ba? Idan kai ustazu ne sai a ce malam daga yau kai ne shugaban zaman lafiya. To kana shugaban zaman lafiya kuma za ka so a faɗa? Shugaban zaman lafiya fa aka naɗa ka kuma aka baka kuɗi, kai ta kashe kuɗin wajen yadda za a ka kawo zaman lafiya. A to ko ba haka ba? Kai ne shugaban zaman lafiya. Shin wai zaman lafiya ba zai samu ba sai an zagi Annabi Muhammadu? Tambaya muke. Ba za a zauna lafiya ba sai an zagi annabi? To in haka ne Allah ya saka mu zauna lafiya. In dai sai an zagi annabi ne to Allah ya saka mu zauna lafiya. Mu ta yaƙi da ku. Kuma duk wanda ya taɓa annabi to wabada bainana wa bainakumul adawa. Kiran mu ga matasa dan kada ku yi rauni. Ko gobe wani ya zagi annabi ku kashe shi. Idan aka cewa ya ce ni ina cikin wanda ya ce haka, ni ina cikin wanda ya faɗi haka. Ba a wasa da Annabi Muhammad, ba a wasa da annabi. Yawwa, wannan abin da ake yi aikowa ake a yi. Wannan gaba ita za ta kai mu zuwa ga gaba ta gaba. Kirista a Najeriya sun saki sanarwa da sa hannun ƙungiyar CAN cewa ranar 22 ga wata, ranar Lahadi, za su fito nationwide protest, wato zanga-zanga ta ƙasa gaba ɗaya. Ko? A gwamnatin Najeriya ni ban karanta wata sanarwa daga gwamnati cewa ta hana zanga-zangan nan ba. Akan an kashe Dabora, ba kan Dabora ba ta kyauta ba. A kuna ganewa? Kirista za su fito zanga-zanga ta ƙasa gaba ɗaya ranar Lahadi. Sun faɗi wannan ko ba su faɗa ba? Sun saki sanarwa ko ba su saki ba? Yau Lahadi saura kwana nawa? Ba ku faɗi na ji ba. Kwana nawa? Lahadi saura kwana 3. Yau wace rana muke? Gobe Juma'a aikin gwamnati ya ƙare sai Monday. Kenan gwamnati ba za ta hana zanga-zanga ba sai in abin da ya faru ya faru. Kiran mu ga gwamnati su hana zanga-zangan nan. Mu ne muka cancanta mu yi zanga-zanga don mu aka tsokana. Haka ne ko ba haka ba? Mu musulmi mu muka cancanta mu yi zanga-zanga don mu aka tsokana, mu aka takala, mu aka taba mu, mu ya dace mu yi zanga-zanga. Mun kira ku zanga-zanga? Akwai limamin da ya ce a yi zanga-zanga? Akwai ƙungiyar musulunci da ta ce ka fito ka zanga-zanga? To ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya ta ce za ta yi zanga-zanga ta ƙasa gaba ɗaya, kuma ba mu ga wata sanarwa ba cewa gwamnati ta hana su. Kenan yanzu za su yi kenan. Kenan za a yi me? Zanga-zangar. To Kai idan ka san abin da kake yi, idan Allah ya kai mu ranar Lahadi, za ka fito ne da shirinka, ka yi sallama da iyalinka. Idan Allah ya sa mun dawo fa ni'ima, in ba mu dawo ba to ila daris salam. Jama'a muna fahimta? Maganar ba ta wasa ba ce. Mu dai akan haƙƙin manzon Allah ba za mu janye ba, kuma ba za mu yi compromise ba, ba za mu sassauto ba, ba za mu ba da haƙuri ba. Kisan Dabora an yi daidai, wanda ma ba Dabora ba in ya taɓa annabi, in Allah ya da sai mun kashe shi, kuma kowane ne shi, in dai annabi aka taɓa. Kenan idan gwamnati da gaske take yi tana so a zauna lafiya, idan gwamnati da gaske take yi tana so a zauna lafiya, ta ɗauki tsatsauran hukunci akan wanda yake zagin addinin wani, musamman taɓa Annabi Muhammad. Don haka ya ku ‘yan uwa masu daraja, wannan magana da muke muku, mu ma muna faɗinta ne bakin rai bakin fama. Ba lallai ba ne ma mu iya komawa gidajenmu da rai, ko ba haka ba? Amma dai kunnen ku ya ji abin da muka faɗa, kuma wajibinmu wato mu faɗakar da al'ummanmu. Kar wani ya zo ya shantake, ana ce maka za a fito ka shantake, a zo a shaka basilla. An gane ai? Ba mu ga wata alama ba ƙwara ɗaya, ba mu ga wata alama ba da ke nuna cewa za a ɗauki mataki. Za mu ba da misalai. Akwai wani ɗan uwa da yawan mu ma ba mu san shi ba sai da wannan dalilin ya taso, shine ɗan uwa Janar Alkali, Allah ya ji kansa. Janar Alkali ya bauta wa ƙasar nan kusan shekara 35. Haka ne? Jami'in tsaro ne wanda yake da mukami na ƙoli. Janar Alkali bai zagi kowa ba a jarida, a gidan talabishin, ba inda ya zagi kowa. Tafiya ce kawai ta kama shi. Kuna ganewa? Tafiya ce kawai ta kama shi, zai bi hanya ya tafi jihar Fulabin nan, jihar Bauchi. Arna suka kama shi suka yi masa kisan gilla. Haka ne ko ba haka ba? Waɗanda suka yi kisan gillan nan an kama su ko ba a kama su ba? An san su ko ba a san su ba? An hukunta su? Ba hukunta su ba. Idan gwamnati za ta bar wanda ya kashe ɗanta, kuna ganewa? So malam, kai ya kamata ka san abin da kake yi, ka san abin da kake yi. Mun sha faɗa, masu cewa suna so a zauna lafiya, su ma sun san mun san ƙarya suke. Na su ma sun san mun san ƙarya suke. A cikin Kirista akwai mutanen kirki, mun faɗi wannan, mun ji maganganun wasu sun yi mana kara. Ana ganewa? Daga cikin Kirista akwai waɗanda suka yi mana kara, akwai waɗanda suka mutunta mu daga cikin Kirista. Daga ciki akwai wata mata da take cewa in dai za ka zauna cikin musulmi dole ne ka mutunta addininsu. Haka ta faɗa ko? Ta ce kuma bata ga dalili ba da amfanin da za a samu in an zagi Annabi Muhammad. Ai ta faɗi haka ko? Sannan bugu da ƙari take cewa yarinyar nan ba ta da tarbiyya. Ka je cikin mutane kuma ka zagi addininsu, babu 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 tarbiyya cikin wannan. To akwai waɗanda suke cikin Kirista sun mana kara, mun gode ko mun ji daɗi, don idan mutum ya mana kara muna godewa. To amma tun da waɗanda suka yi mana kara ɗin ‘yan kaɗan ne ko? Waɗanda suka yi mana kara daga cikin Kirista ‘yan kaɗan ne, mafi yawa suna tare da abin da Debora ta yi, kamar dai ka ce irin su Kuka, Matthew Kuka, Rabaran Matthew Kuka, wannan bakin arne da ke zaune a Sokoto. Wannan Matthew Kuka yana cikin waɗanda suke wa musulunci zagon ƙasa.
Kuma yana daga cikin wanda yake cinna fitina a ƙasar nan. Allah ya tsare mu daga sharrinsa. Kalaman da ya faɗa babu girma a cikinsu, ba daraja, ba kalamai ba ne na shugaba. Don ba cewa yake Allah wadare da yarinya ba da abin da ta yi, cewa yake Allah wadare da waɗanda suka kashe ta. Mu kuma muna cewa Allah wadare da Matthew Kukah. Wanda ya yi Allah wadare da yaran nan, Allah wadare da shi. Kowane ne shi. Eh, hakika kama tun daga sarkin musulmi, duk ba mu ji daɗin maganarsu ba. Duk da sarkin musulmi muna ba shi uzuri. Me yasa? Yana mawkifin da shugaba ne, ba kowace magana zai furta ba. Amma ko ba komi, to dai kamata ya yi farkon magana Allah wadaran wannan magana da yarinyar nan ta yi. Wannan shi ya kamata ya zama farko. Daga baya to kuma ban ji daɗin matakin da aka ɗauka ba dan kaza kaza saboda siyasa. Da ya haka za mu fahimce shi. Amma gaskiya kalaman sarkin musulmi, kamar da aka sani, ni ina cikin mai girmama shi sosai, mai kuma yin kira ya masa biyayya. Amma ba mu ji daɗin kalaman sarkin musulmi ba, saboda kalaman sun zo da sanyi. Ya kamata a ce a matsayinka na sarkin musulmi ya zama ba ka da sanyi akan Annabi Muhammad. Arzikinsa kake ci, kujerarsa ka zauna, iyayenka sun riƙe Annabi Muhammad, sun yi daraja. Dalilin Annabi Muhammad iyayenka suka yi daraja. Ka je ka duba tarihi, iyayenka an yi lokacin da suna maguzawa, dalilin Annabi Muhammad da musulunci suka kai inda suka kai, har ka gaji wannan kujera, wanda inda cancanta ilimi za ta cancantar da kai, da wuya ka zauna wannan kujera. Haka ne ko ba haka ba? Amma ka cancanci wannan kujera saboda ka gaje ta ta ɓangaren gado. Mun yadda kuma mun bi ka. Muna kira ga sarkin musulmi, don girman Allah, ka ɗauki wannan hadisi na manzan Allah, falyaqul khairan aw liyasmut. Ko dai idan an taɓa mu ka faɗi alheri, ko ka taimake mu kai shiru. Mu ka bari mu yi magana, ka nuna mana cewa ba ka iya magana, mu za mu yi magana. Eh, kai ka yi siyasa, mu ba ruwanmu da ita. In dai akan Annabi Muhammadu ne, ba sauƙi wallahi, ba ragowa, babu ɗaga kafa. Ina maimaita wannan saboda kar ma ku ji rauni, kowa ya tsaya da zuciyarsa kyam. Idan akwai wanda ya isa gobe ya fito ya taɓa Annabi Muhammad, wallahi kashe shi za mu yi. Daga baya duk abin da za ya zo yi, kurkuku ku sa mu a ciki, ku yi rijiya, ku tona ƙasa ku binne mu. Duk abin da za ku yi kun daɗe ba ku yi ba, in dai akan Annabi ne. Ai wannan bai dace ba, ana tunzura matasa. To a ce musu in an taɓa Annabi su yi shiru, don kana tunzura su, in an taɓa Annabi su yi shiru. Eh? Duk wanda ya taɓa Annabi ku kashe shi. Shine ƙarshen magana. Waɗannan 'yan daɗi arna, ku rabu da su. Kafin in rufe, ban manta da 'yan siyasa ba. Wasu fa sai gobe za mu haɗu a mimbari. Ana ganewa? Sai gobe. Amma zan musu muƙaddima. Muƙaddima. Kama tun daga masu neman shugaban ƙasa da masu neman gwamna. Bari in faro daga kan shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa, kun ji wata magana da ya yi mai kyau? Eh? Shin don girman Allah jama'a, don girman Allah, musulunci ya kawo shugaban ƙasa kujerarsa ko kafirci? Eh? Da me aka yi amfani? Da mimbarin manzan Allah. Aka yi ta faɗakarwa, masoya manzan Allah suka ce Muhammadu sunanka Muhammadu Buhari, wancan kuma arne ne, don haka a zaɓi Muhammadu Buhari, a bar wancan. To ya kamata ran da aka taɓo manzan Allah a gane kai na manzan Allah ne, a gane cewa kai kana iya fita daga siyasa kai faɗa da kowa akan Annabi. Amma ba mu samu wannan daga wurinka ba. Gwamnoni, babu wani gwamna da ya taɓuka ya yi magana kirki.
Eh? Babu. Sanatoci, babu wani sanata da ya taɓuka ya magana kirki. Babu wani reps. Idan ina karatu a mimbarin nan ina gaya muku, 'yan siyasa ba ruwansu da addini. Wani yana ganin kamar ba a son su ne. Ina ruwansu da addini? Me ya dame su da addini? Amma da addinin suke cin zaɓe. Musulunci ba, da shi suke cin zaɓe. Mutum ɗaya ne ya yi abin ayaba, gwamnan Kaduna, Gwamna Nasiru El Rufa'i. Shi ma fa ba Allah wadare ya yi ba fa, a'a. Ƙoƙarin da ya yi cewa kada wanda ya fito zanga-zanga a jiharsa, wannan ba ƙaramin ƙoƙari ba ne, domin dai ya fi gwamnatin tarayya jarumtaka. Maganar da muke sa rai ta fito daga gwamnatin tarayya, gwamnatin tarayya ta zama kyanwan lami. Ko ba haka ba? Su abin da suke gani, ko mai Kirista suke so za su yi. Wallahi Kirista sun daɗe suna dagara hancinmu muna ƙyale su. Wallahi Kirista a ƙasar nan sun daɗe suna taɓa muna ƙyale su. Idan ana so za mu kawo misalai da dama. Na kawo misalin mutanen da aka kashe, ɗaliban Sheikh Dahiru Bauchi da aka kashe a Filato. Ko ba haka ba? Janar Alkali da aka kashe. Kwanan nan kun ga bidiyo da ake ta kashe shanun Fulani a kudancin Najeriya. Bai yiwuwa a ce wasu arna su taho daga kudancin Najeriya su zo jihar Kano su yi arziki, su buɗe manya-manyan shaguna, su zo Abuja su yi arziki, su buɗe manya-manyan shaguna, su zo Naija su yi arziki, su zo ko'ina a cikinmu su yi arziki, mu ƙyale su. ‘Yan uwanmu suna bin daji suna kiwo, ana harbin su, ana harbin shanu. Kuma a ce wai za a zauna lafiya, ƙarya ake wallahi. Wallahi ba a so a zauna lafiya. Wai Fulani suna kidnapping. Fulani ƙwara nawa ne suke kidnapping? Mu nan duk Fulani ne wallahi. Ba wanda muka kama. Kuma a cikin kowa akwai 'yan iska. In ana so ma sai mu nuna su. Kowace kabila akwai 'yan iska. Kawai rashin tsari ne, gwamnati ba ta ɗaukan mataki. Abin da ya lalata Najeriya, gwamnati ba ta ɗaukan mataki. Wannan shine tun daga su Zamani Lekwot, na faɗi wannan a karatu, na faɗi a huɗuba, na maimaita, da an kashe su Zamani Lekwot, da wani bai sake tada hatsaniya ba. Amma aka ƙyale su. Wace irin rayuwa ce wannan? Mutane kawai su ƙirƙiro fitina, a yi kisan kai, kuma a ƙyale su, sai kuma a zauna haka? Ba zai yiwu ba. Don haka wannan matsala ta Deborah, idan gwamnati za ta dawo cikin hankalinta, ta dawo cikin hankalinta. Mu abin da muke faɗi, kuma za mu maimaita wannan, wallahi ba ran da za mu janye. A ce daga yau wai a'a to mu ko an zagi annabi ba ruwanmu, Allah zai saka mana. Wallahi ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. In dai akan Annabi Muhammad ne, da mazanmu da matanmu gaba ɗaya kowa mafaɗaci ne akan annabi. Idan kuna son kanku da arziki, ku san yadda za ku yi a daina taɓa annabi. Idan kuna son kanku da arziki, ku kiyaye taɓa manzan Allah. Idan kuna son a zauna lafiya, a daina taɓa manzan Allah. Idan ko ba a ji ba, to kowa ƙi ji baya ƙi gani ba. Don haka Sakkwatawa dangin Shehu, kun yi abin da ya kamata. Allah ya muku albarka. Wallahi, kamar yadda Sheikh Bello Yabo yake faɗi ne, ce ya yi baƙin cikin ba da shi aka yi wannan kisan ba. Haka ne ko? Wallahi ba shi kaɗai ba, tun mun yi baƙin cikin ba mu wurin, mu samu lada. Ba wa tsayawa za mu yi ta kawo hadisai saboda wancan irin masu fitowa a in daɗi arna, in mun tashi za mu yi muku raddi na ilimi, za mu yi muku raddi na ilimi. Amma dai magana ku bata kai ma mu saurare ku ba. Wai mutum yana so sai ya burge arna. Eh? Wai sai ya burge arna. Sai arna sun gano cewa wai shi mai son zaman lafiya ne. Arne? Baka san arne ba. Baka san arne ba. Don haka Matsayar mu ta musulmi, ko gobe aka zagi annabi, duk wanda ya zagi annabi ko kashe shi. Wannan matsaya babu canji. Allah ya sa kuma ana akwai wakilansu, ku je ku gaya musu. Kuma wannan magana za ta kawo gare ku, za mu turo muku ita. Duk wanda ya zagi annabi, ko gobe wani ya zagi annabi, ko kashe shi. Kuma in an zagi annabi ana ɗaukar doka a hannu. Ana ɗauka. Za wai wane ne ba ɗaukar doka a hannu? Gwamnati. Gwamnatin musulunci ake? Eh? Gwamnatin musulunci ce? Sai ya zo na gaya mutane wai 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 wanda ya wannan kila bai cikin hankalinsa. To mu ma sadda muka kashe shi muna cikin hankalinmu ne? Ya taɓu mun taɓu, ya haukace mun haukace. A haka za a tsaya. Kuma wallahi ka tanadi wawanka don wawan wani. Idan wani ya turo wawansa ya maka wauta, sai ka saki wawanka ya je ya masa wauta, sai a dawo a yi magana ta masu hankali. Amma ba zai yiwu a tafi a haka ba. Wace irin ƙasa ce wannan? Wasu irin mutane ne wannan? Wace irin ƙiyayya ce? Wai mai annabi ya musu? Me ya musu? Me ya taba musu? Babu abin da ya musu, ba abin da annabi ya ci musu. Ƙiyayya ce kawai. Mu ko wanda baya son annabi ba mu son shi, ba mu ƙaunar shi. Eh, ai wane ne ba a ɗaukan mataki wani kowa zai ɗau doka a hannunsa. To me za a yi an ɗauki doka a hannu? Ba dai kun ce ku kai su kotu ba, muna nan muna kallon ku. Shin dokar ku ya ku gwamnati akan 'ya'yan musulmi take? Ina 'ya'yan Birom, baƙaƙen arna da suka kashe alkali? Ko ba ku san su ba? Eh? Ina suke? Me aka yi masu? Wayanda suke kisa a Benue, a kama mutane sun kisan kai, me ake yi? Kashe-kashe a Filato, me ake yi? Na Kaduna, me ake yi? Rashin ɗaukan mataki ya sa abin da ke faruwa yake faruwa. Wannan ita ce gaskiya. Ko kuna so ko ba ku so, gaskiya guda ɗaya ce. Ko ce muku daɗi ko kace muku daɗi, dole ita ce a bakinmu. Eh, in kai ma baka jin daɗi wannan magana, wallahi tashi ka tafi. Zaman ka cikin mu bai da amfani. Allah ta'ala ya gyara zukatanmu. Dan ka gani a je a dawo, akwai wanda aka ba. To a je bincika. Daga ƙarshe, abin da ya sa ba mu so mu yi wannan magana ba, mun sa ido gwamnati ta ce ta hana zanga-zanga. In akwai wanda ya ga sanarwa gwamnati ta hana zanga-zangar da kan za ta yi 22 ga wata, in ka gani to shikenan fa ni'ima, gwamnati ta hana, shikenan. In ko ba ta hana ba, gwamnati ta yadda su fito zanga-zanga, ko ba haka ba? To mu ma mu fito zanga-zangan goyon bayan zagin annabi, mu kuma zanga-zangan casa mai goyon bayan zagin annabi. Ba gudu ba ja da baya. Wannan fa sanarwa ce muke bayarwa. Musulmi, rana 22 ga wata kuma ku fito zanga-zangan fada da mai goyon shege kafasa. An fahimta ai? In fada da Hausa, shege kafasa, ku fito din. Ba zai yiwu ba fa. Ko da ba mu ke da yawa a ƙasar nan ba, wulaƙancin ya isa haka. So don haka wannan shine saƙon da muke so mu isarwa 'yan uwa musulmi kafin gobe mu haɗu a mimbari. Kuma za mu ci gaba da faɗin wannan, ko kun ji labarin an kashe mu, ku tsaya kan wannan magana kar ku sauka. Dama saƙon ya isa gare ku, ko da mu mun mutu akwai wanda za su ɗora. To kaji, kuma wannan shine abin da muke a kai. Za a zo zaɓe, za mu tambaye ka abin da ka faɗa da aka zagi annabi, mai kai?
Sai ka faɗa mana. Da aka aibata annabi me kace? Ba namu ba ne, kai ƙarya kake, tafi ka ba mu guri. Eh, Allah ya gyara zukatanmu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.